Abun da a ƙorafinmu ga wannan gwamnati, muna so don Allah don Annabi, yadda Allah ya taimake ka gwamna, bisa ga wannan aune-aune da an kai mana sama da wata 7 ba a biya ba.
To amma daga cikin maganganu mai girma gwamna, muna roƙonka idan Allah sa kai mai tausayi ne, a tausaya mana, a tausaya mana, a dubi halin da muke ciki. Gonakin waɗanda an ka aune, an ba wasu kuɗi, ba a ba sauran mutane ba. Ni na makiyayi da iyalina, akalla ina da ɗan ɗaya kai 30, banda abin da wasu ƴan gona ga aune.
Amma maganar ga da ka ji muna ta yi ta gonakin hilin jirgin ga, to maganar gafa haka take yadda ka ji, ba ƙarya. In kuma akwai mai musun ta gamu, an auna gonakinmu yau sama ga wata 6 zuwa wata 7, har yanzu ba a ce, sai dai a ta mana gobe-gobe za a biyan mu. Kai tun kafin, tun da azumi an ka ce ba mu ba a sallah sai da kuɗin gonakin nan. An ka dawo an ka ce an yi wani ƙari kuma sai an auna shi a mana biya gaba ɗaya. To ba a yi ba. Wallahi duk wanda ga halin yanzu, duk wanda an ka anshe gona ta irin nan ba cikin daji ba, akwai damuwa. Irin nan ne ga karkara ba cikin daji ba. Ka san matsalar daji ba ta shigowa a noma yanzu.
Mu kuma abin da a ƙorafin mu gare ka mai girma gwamna, akan gonakinmu da an ka auna, saboda mu talakawa ne, babu abin da mun ka dogara gare shi sai noma. To muna roƙo ga Allah gare ka da Allah baka wannan jagoranci, muna roƙon kai muna adalci akan abubuwan da ake ciki, an hi ƙarhin mu akai.
Aiki idan bayanin ya isa gare ka, ka aikata wannan aiki da Allah ya ɗora maka, domin ko da magidanci ne Allah ya ɗora mashi nauyin gida ne, kai kuma Allah ya ɗora maka nauyin jihar ga.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka. A halin yanzu muna a bakin hilin jirgi na Gusau wanda ake yi in gudun kun ka wuce tashar Rawayya. Waɗannan al'ummar da kuke gani duk al'ummar wannan gari ne, wanda waɗannan ƙauyuka ne waɗanda suka haɗa mutane mabambantan mutane da yawa. Ƙauyuka ne waɗanda sun yi guda 10 waɗanda suke zagaye da wannan hilin jirgi. Ƙorafin waɗannan al'umma shine mai yiwuwa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, kamar yadda suka yi bayani, da kuma waɗanda alhakin biyan su kuɗinsu na hilaye da aka ansa domin yin wannan hilin jirgi yake kansu, cewa an fara biyan su kuɗinsu na hilaye, bi ma'ana na gonakinsu da suke noma da an ka ansa, wanda sun yi bayanin cewa kashi 1/3 ne kawai aka biya, wanda zuwa yanzu kashi 2 ba a biya su ba. Daga cikin ƙorafin shine suna ganin cewa idan aka biya su waɗannan gonakin nasu da aka karɓa, zai ba su dama su je su anshi sufarin wasu gonaki domin su yi noma. Dukkaninsu manoma ne, da noma sun ka dogara. Kasancewa a wannan karkara suka iya yin noma, ba su iya shiga dazuzzuka su yi noma saboda matsala ta tsaro. Ƙarin bayani akan abin da suka yi magana kan shi shine akwai gurare da ba a riga an karɓa ba, yanzu an ce an karɓe su, bi ma'ana an gama su cikin awo da an kai na wancan lokacin, wanda suke fatar yanzu a duba a biya su. Wuraren kuma da gwamnati ba ta da buƙata da su, bi ma'ana ba su shiga cikin hilayen da gwamnati take son ta yi amfani da su ba a cikin yin hilin jirgi, suna kira ga gwamnati da ta zo ta ware waɗannan wuraren, waɗannan gonakin, a ba da su ga masu su su ci gaba da harkar noma, tun da gwamnati bata tashi amfani da su ba. Wuraren kuma da gwamnatin ta ansa da niyyar za ta yi hilin jirgi, amma yanzu ba ta da buƙata da wannan hilin domin ta yi hilin jirgin a yanzu, ta ba su dama su yi noma har zuwa lokacin da gwamnatin ta buƙaci hilin za su bata. Su mutane ne masu biyayya wanda sun yi alƙawarin za su ci gaba da biyayya ga gwamnatin jihar Zamfara, kasancewa abun da an ka kawo musu alkhairi ne an ka kawo musu, hilin jirgin zai zama musu alkhairi, za su samu ayyukan yi ta sanadiyyar wannan hilin jirgin. Sun yi koke ga kuma irin yanda suka yi muna bayani, kamar yanda yau Alhamis muka ziyarce su a wannan hilin jirgin da ake kan yi. Ga irin bayanan da suka muna.
Alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana, wanda mun daɗe muna son mu samu haka ba mu samu ba, sai yau wannan rana ta Alhamis ba za mu mance ta ba. Akan abubuwan da muke ciki, kamar abu alkhairan da wannan gwamnati mai albarka ta kawo mana namu yanki. Wannan gwamna muna jinjina mai da ƙarfin murya, saboda Mu dai zaman mu a Zamfara State ba a taɓa gwamna iri ne ba, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya jajirce bisa ga gaskiya, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya taimaka har yanzu ba a tunkuɗe shi ba. To muna fatan Ubangiji Allah shi riƙa mai, ya cika mai nuhi ne har iya rayuwar shi, duk abin da ya guri Allah Ubangiji ka sa ya kai gare shi, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Wannan bayani na tsaya ne in yi shi akan 'yan matsaloli waɗanda muke ciki na gonakinmu na filayen jirgi, wanda yake an Allah ya kawo muna wannan aiki yankinmu, kuma mun ji daɗi, mun jinjina ma wannan gwamnati don ta matso da mu kusa da ita, wanda yake insha Allahu ta'ala mun sani za mu samu ayyuka da mu da 'ya'yanmu, kamar yadda muka ganin ta hana muna noma, ta yi menene. A'a, wannan saƙo ne daga Allah, mun sani ba daga gare ta ba ne, ita ta dai ayyanan ne. To amma ɗan abun da a ƙorafinmu ga wannan gwamnati, muna so don Allah don Annabi, yadda Allah ya taimake ka gwamna, bisa ga wannan aune-aune da an kai mana sama da wata 7 ba a biya ba, ko in ce an fara biya, don a cikin kashi uku an fara ba kashi guda, saura kashi biyu ba a biya ba. To muna fata don Allah wannan gwamnati mai albarka ta tausasa ma rayuwarmu da mu da sauran 'ya'yanmu, ta taimake mu, ta sa don abinda ma'aikatan nan ka tabbata muna ita ta yi hand over da wannan aiki, ma'ana ta ƙare da matsalar wannan aiki. To waɗanda abun nan suke alhakinsu, kamar yadda Allah ya yi mai ƙarhin kula da abubuwan duk da yasa yana bin shi, yana bin kadin shi, to ya bi muna kadin haƙƙinmu waɗanda haƙƙin ga yake hannuwansu, don Allah a sa su gaugauta ba mu shi, saboda mu samu sauran 'yan gonaki ga 'yan uwanmu mai suhuri, ga damana ta jiɗa ba mu samu ba. Shi ne ƙorafinmu ga wannan gwamnati mai albarka. Ubangiji Allah shi taimake ta ta kai dukkan ƙudurinta, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah mai kowa mai iko ne ya kawo mana gwamna na ƙwarai wanda ya ganin tausayin mu talakawa. A ɓangaren hilin jirgi Allah ya kawo mana na alheri. Sale nan ne a garuruwa rawa riƙon rashi. Akwai Marke, akwai gidan mai farauta, akwai gidan mai gangi, akwai nan gidajen hillani, akwai gidan masau, ga sunan da Allah kawo mana ga alheri. To amma daga cikin maganganu mai girma gwamna, muna roƙonka yadda Allah sa kai mai tausayi ne, a tausaya mana, a tausaya mana, a dubi halin da muke ciki. Gonakin waɗanda an ka aune, an ba wasu kuɗi, ba a ba sauran mutane ba. Ga mu muna da 'ya'ya, muna da iyali, yan gonakin da kakanninmu muka gade su. Sa'annan ba mu abin da za mu ba su, ɗan noman ga shine muka dogara shi, ba mu kiwon aki, ba mu kiwon kaji, an hana. Wanga yanki namu, mai gida gwamna, Allah shi ƙara taimaka haka, don Allah a tausaya mana wannan gaurere, a ɗan taimaka mana sauran kuɗin da ba a ba, ba a ba mu kuɗin mu, ko rabi ba a ba mu ba. Mai girma gwamna, a taimaka mana saboda Allah da Annabi. Muna fata a tausaya mana bisa da halin da muke ciki. Mai girma gwamna, ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan mutum makiyayi ne. Ni na makiyayi da iyalina, akalla ina da ɗan ɗaya kai 30, banda abin da masu gona ga a'o ne. Mai girma gwamna, a taimaka mana. Salin da kai koyi kuma kana koyi da Sayyidina Umar, don mun sani mai girma gwamna aikin da kai sai dai alhamdulillah. Muna fata Ubangiji Allah shi ƙara kujera kai ƙara ɗaukakawa. Lokacin tenawa ta ga muna fata Allah shi baka, domin ka kawo mana alheri wannan ƙasa tamu. Mun ji daɗi kuma mun gode. Mai girma gwamna, don Allah dibi halayen da muke, tausaya mana. Sa'ilin nan baya haka nan ne wa an ga gonaki an ka ɗan samu abin da an ka bamu, muna fata a taimaka mana mu ɗan samu ɗan kamin a tashi hilin jirgin ya tashi zuwa da mana ga tahi, mu ɗan samu da za mu ɗan nomawa, mu ɗan samu abin da za mu wa iyali mu, abin da ya dace irin da kamata a ce mu shika sai mu shika. Idan Allah ya sa aiki ya kai da gonan mutum, cikin akallan gonakin mana gona ta hi 100, idan aiki ya kai da gonan mutum an zo an murje babu komai cikin abin da ƴan uwa ne na samu sai su taimaka mashi.
Muna fata haka.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamna wannan jiha Lawal Dauda, mu mun ji daɗin zaɓenka don saboda ayyukan da haka ta yi, amma maganar gada ka ji muna ta yi ta gonakin hilin jirgin ga, to maganar gafa haka take yadda ka ji ba ƙarya. In kuma akwai mai musunta ga mu, an auna gonakinmu yau sama ga wata 6 zuwa wata 7, har yanzu ba a ce sai dai a ta mana gobe-gobe za a biyan mu. Kai tun da azumi an ka ce ba mu ba a sallah sai da kuɗin gonakin nan. An ka dawo an ka ce an yi wani ƙari kuma sai an auna shi a mana biya gaba ɗaya, to ba a yi ba. To yanzu haka maganar gada ne kai, yanzu haka maganar gada ne kai, har yanzu wasu gonakin ba a auna masu ba, balle mu da an ka auna ba a bamu ba. Su waɗannan ba a zo an ka auna ba da an ka ce sai an auna masu a biya mu gaba ɗaya. Sa'alin nan akwai wasu wurare da an kai fila-fila an ka zunkuɗe su, an ka ce su ma wasu ayyuka za a yi da su. To don Allah muna roƙon wannan gwamnati mai albarka mai sa ido ga dukkan ayyukanta, don Allah a duba mana wagga matsala, don matsalar ga gaskiya ba ƙarama ba ce. Wani mai gona ya ba da gona haya tun bara ta laƙe, yana son a ɗan bashi kuɗin ya gani yana biyan wanda ya bashi haya, wanda ya ba haya. Wani yana son ya ɗan noma, ga abin ga damina ta zo ta faɗi ana ƙirƙirin shuka, ga har yanzu shiru. To don Allah muna roƙon wannan gwamnati mai albarka a taimaka muna, a yi duk iya ƙoƙarin yadda za a yi don Allah a ɗan bamu ɗan abin da za a bamu ga gonakin nan, mu ɗan te mu ɗan sarrafa mu samu abin da mun ci. Sa'alin nan kuma wasu gaskiya zan nana ta wannan magana, wallahi wasu ba a auna masu ba, da yawa waɗanda ka kawo mana koken ba a auna masu wurinsu ba. Kuma waɗannan wuraren da ba a auna ba an ce mana in an ka auna su tare da namu waɗanda an ka auna ma za a biyan su gaba ɗaya. To gashi har yanzu. To ka gani saboda Allah akwai kuma wancan biya da an kai na ɗaya ɗin na farko. To gaskiya kamar yadda an ka ce in hesta guda za a samu 750,000, amma wallahi ina sai dai a hankali gwamna, don Allah dan tsawatan mana yan hawa buƙata tamu ta biya, ƙorafin mu ya shiga gari ka gwamna, a dan taimaka a dan tsawaci ma'aikatan nan, a dan mana ihsani mai dan tsoka, mu dan samu mu rage raɗaɗi. Don wallahi duk wanda ga halin yanzu duk wanda an ka ansha gona ta irin nan ba cikin daji ba akwai damuwa. Irin nan ne ga karkara ba cikin daji ba, ka san matsalar daji ba ta shigowa a noma yanzu, ka san halin da ake ciki. Ubangiji Allah kawo mana ɗauki, Allah sanya mana alheri, Allah kawo mana arzikinka, Allah kawo mana wadata da arziki, darajar Qur'ani, darajar Allah. Haza wa salam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana. Mun zo mun taru akan wannan sabon hilin jirgi da an kai awu. To muna godiya ga mai girma gwamna, yadda Allah ya baka wannan jagoranci na zaka yi ma talakawanka adalci, muna ma addu'a Allah shi ƙara ma ƙarfin gwiwa. Kuma sannan baya haka muna ƙare ma addu'a yadda muka jin kana raya gidaddajin mutane talakawa, muna roƙo ga Allah shi sa mu ma ka zama haka gare mu. Don me? Saboda dukkan abubuwan da aka yi cikin gari muna ji kuma muna gani. To mu kuma abin da a ƙorafin mu gare ka mai girma gwamna akan gonakinmu da an ka auna, saboda mu talakawa ne babu abin da mun ka dogara gare shi sai noma. To muna roƙo ga Allah gare ka da Allah baka wannan jagoranci, muna roƙon kai muna adalci akan abubuwan da ake ciki, an hi ƙarhin mu akai. Saboda mi? Saboda akwai awon da an kai, mun yadda da awo, an yi awon farko ko ta ko'ina, amma muna roƙo gare ka gwamna, idan akwai abubuwan da na kasancewa da an kai awo inda bai gwamnati bata kai ba, To kai muna adalci ya mai girma gwamna, don kai ka ceton kowa in Allah da Allah ya taimake ka. To don haka muna roƙo ga Allah gare ka, ka taimaka muna akan gonakin da an ka auna wa'anda ba su shiga cikin hilin jirgi ba. Domin Allah muna roƙonka, don ka hi ƙarfin abin, ba wani abu bane gare ka. To muna roƙon Allah shi taimaka muna ka hitan muna da wa'annan gonaki. Muna roƙo gare ka, muna roƙo ga Ubangijinmu kuma akan wa'annan abubuwa. Allah shi ƙara maka nasara, shi ƙara maka ɗaukaka, shi ƙara maka jagoranci. Don haka muna roƙo Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Alhurma Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Mun taru wurin ga domin mun taru ne domin mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya zaɓa muna zaɓaɓɓen gwamna na ƙwarai, wanda cikin Najeriya mu ba mu ma taɓa jin labarin wani gwamna iri ne ba. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa ya kawo muna aiki na ci gaba a cikin yankin mu, kuma muna murna kuma muna farin ciki da wannan aiki da ya zo da shi. Sannan kuma tun daga farko, tun lokacin da mu mun ji wa'ansu jama'a ba su son a yi hilin jirgi wajajensu, amma mu tun da an ka zo mun ba da haɗin kai, mun yi murna kuma mun yi farin ciki da zakkuwa hilin jirgi, don mun jiya ga shugabanni suna cewa zakkuwa hilin jirgi ga yanki alheri ne. Saboda haka mun ba da haɗin kai har inda bai cancanta auna ba mun ba an auna. Saboda haka mai girma gwamna, jama'an mu gabaki ɗaya ga halin yanzu wajen biya an yi biya, wa'ansu an biya su, wasu kuma ba a biya su ba. Ga abin da aka kissantawa cewa cikin kashi uku an biya kashi guda, an ɗan shiga cikin na biyu kaɗan. Saboda haka yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah da ya bamu wannan gwamna mai adalci. Muna fata wannan aiki, wannan labari, muna fata Allah shi sa shi isa maka, kuma kwantar da hankali ka saurare shi. Mu muna murna da kai kuma muna farin ciki da kai, kuma mun sani duniya tana farin ciki da kai, kuma aikin ka da haka yi muna fata Allah ka sa ya zarce har ranar da Allah zai haɗa mu ranar tashi alƙiyama gidan aljanna tare da kai gwamna. Saboda haka muna fata kai kana matsayinka musulmi ne, mun kaga ka riƙa wanga aiki na musulunci na ci gaban al'umma. Saboda haka Allah shi taimake ka. Wannan adalci ko ina mun ji an ce kana da adalci, kuma mun gani. A taimake mu a bi kadin wannan aiki, a bi ƙwara ɗaya bayan ɗaya, a bincike gaskiyar labari, kada a ƙyale. Saboda haka wuraren da sun cancanci a hitar mana da su gwamna, inda ba zai zama matsala ga aikinka ba, saboda karamcin wuraren aiki da aka gare mu gwamna, muna kai korafi, jama'a mu suna kai korafi, suna son a kawo bayani. To kawo bayani gare ka sai in Allah ya sa an samu waɗanda na taimake mu, kuma mun samu masu taimakon mu. Allah shi taimake ka ga wannan aiki. Idan bayanin ya isa gare ka, ka aikata wannan aiki da Allah ya ɗora maka, domin ko da magidanci ne Allah ya ɗora mashi nauyin gida ne, kai kuma Allah ya ɗora maka nauyin jihar ga. Allah shi baka iko duk inda ka ji matsala, don mun jiya har ga malamai cikin jihar ga gwamna ka ba su dama, don su ne mabiyan Allah da gaskiya. Ka ce duk inda sun ka ga inda ka yi kuskure, mun jiya gwamna ka ce su tayar da kai, kuma suna nan suna iya kayan su, kuma mun gani kana aikata. Allah shi sa wannan labari ya isan maka domin ka taimaka ka yi mana adalci, tunda mu mun san adali ne kake. Allah shi baka ikon cikawa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi baka ikon cikawa dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi amince da mu kuma shi yarda da mu duk tare da kai mu haɗu gidan aljanna a wannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.